Tambaya da masu sana'an POS ne bayan amsa da aka ba su akan abun da ya shafi bashi da Moniepoint take badawa. Sai suka ce to bashin ya kasu kashi biyu ne. Akwai tsari da ake yi wanda idan aka ba da bashi, za a baka bashi, za ka je ka faɗi kalan kasuwanci da kake so ne, su kamfanin Moniepoint ɗin ko kuma in ce banki na Moniepoint ɗin sai su zo su saya maka kayayyaki, sai ka fitar musu da kuɗinsu. Sai suka ce to idan dai wannan na tsarin musulunci da suke yi ɗin ya halatta, yanzu shi mutum yakan iya applying, kaman zai saya kaya ne na miliyan 8, sai ya applying na miliyan 10. Idan ya saya kayan, canji ya rage, sai ya yi amfani da shi a sauran sana'o'insa domin ya zo ya biya su daga baya.
To, ina ga kashi na biyun shine wanda kaya za su abin nan ko?
Eh.
Za su ce maka kai kana son kaya iri kaza iri kaza.
Eh, sai a zo a saya.
Sa'an nan kayan nan su za a je su saya.
Na.
Za su sai kayan. Ta yi su za su sai kayan miliyon 9 ne. Amma kai za su sayar maka miliyon 13 ko 12.
Eh, na. Na.
Yadda kai ba za ka faɗi ba, amma kuma su ma sun ci riba. Wannan dama ai ba riba ba, ba yana daidai da abin da muka ce abin nan ba. Bai'ul ajil kenan.
Na.
An fahimta?
Na.
Amma haramun ne su baka miliyon 9n akan cewa an ka zo biya su ka biya su miliyon 10 ko miliyon 11 ko miliyon 12. Wannan kamar ka ɗauki hayan kuɗi kenan. Amma yanzu a nan kaya ne wanda ka inda kana da kuɗi a hannu in ka je watakila miliyon 10 za ka saye shi. Amma yanzu da ka ga musu kayan da kake buƙata, su sun je ta yi miliyon 10 suka saya ko miliyon 10,200. Amma su sun sayar maka da kayan a miliyon 12. Ba za ka biya su take ba. Za su yanka maka lokacin da za ka biya su ko kaɗan kaɗan. Haka kasuwancin yake? Eh, wannan ai dama shine tsarin bankin musulunci.
To shi tambayan shi a nan shine in yayi applying abun da zai kamfanin za ta saya mishi miliyan 8 zai ci, sai applying miliyan 10. Zai iya Ya yi applying miliyan 10, wannan ragowar miliyan 2n zai iya cire shi ya je ya yi wani ƙananan kasuwancin shi da su haka, domin tun da miliyan 10 kamfani ta mishi approving.
To me ma'anar ya yi apply miliyan 10? Dama shi zai gaya musu cewa kaya yake buƙata ko kuɗi za su bashi?
Kaya ne, dama su ba za su ma yi magana da kai ba, za ka tura musu namban wanda za su saya kaya a gun shi ne sai su saya maka. To shi sai ya je negotiating da wancan mai sai da kayayyakin. Ya ce to wannan kaya na miliyan 8 nake so, amma zan yi applying miliyan 10.
O, a kansa saya mini kaya na miliyan 10?
Eh, in suka ba da miliyan 10, kai za ka cire miliyan 8 na iya adadin kayan da nake so, miliyan 2 kuma ina buƙatan in sa shi a wani gefe daban.
Aha, to na fahimta. Na fahimta. To ala hal dai su a wurin su ba su da matsala, kai ya rage naka.
Na'am.
Domin su kaya suka sayar maka.
Eh, na'am.
Kuma sun sayar maka da kayan ne akan bai'ul ajal.
Na'am.
Duk da ba su sai kayan ba sai lokacin da ka nuna buƙatar ka.
Eh, na'am.
Amma su tun da ba za su baka hayan kuɗi ba, saboda hayan kuɗi riba ne. Amma za su sai kayan wanda da ba saya za su ba harkan su ba ne. Amma yanzu dai za su saya ma kaya sa'an nan su sake sayar maka. An fahimta? In ka zo sai ka biya su abin nan kuɗaɗen da suka sayar maka kayan da shi. To idan kai ka shirya da mai kayan, watakila akwai a tura maka kayan, kana ɗan buƙatar miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan 3. Ina ga wannan bai shafe su ba, ina kamar babu wani damuwa a ciki. Illa dai iyaka su sun san wannan tsakaninka ne kai da mai kayan, shi sun riga sun ba wa mai kaya kuɗin kayayyakin da ka buƙata. Ko ba haka ba, sun riga sun ba shi kuɗin ba?
Sun ba shi.
Shi yasa ma za ka dawo daga ba a wurinsa ka ce to wannan ciniki da aka yi a ɗan rage min, a ɗan bani wasu ɗan kuɗaɗe a ciki. Ina ga watakila ba zai ba damuwa insha Allah.